Farfesa Bishir Aliyu Sallau shine wannan malamin jami'ar da har yanzu yake sana'ar wanzancin, duk wada ya kai ƙololuwa a wajen karatun boko. Yakan yi aikin wanzancin kafin lokacin tafiya jami'ar aiki, ko kuma in ya kammala aikinsa daga jami'ar ya dawo gida.
Kowa san cewa ita koya a jami'a, kowa da lokacin da ake bashi ya je koya, ba kamar sauran aikin gwamnati bane wanda a ce ka je ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 3 ko zuwa ƙarfe 4 ka taso. In na gama lacca ina iya zuwa aikin wanzanci, ko kuma tun da safe kafin in zo aji ƙarfe 8, ƙarfe 7 zuwa 9 ko zuwa 10 in je in yi sana'ar wanzanci, sannan in wuce jami'a.
Farfesan yana koyarwa ne a sashen Hausa na jami'ar gwamnatin tarayya da ke Dutsen Ma a jihar ta Katsina, kuma ya ce zai ci gaba da aikin sana'arsa ta wanzanci saboda irin mahimmancin ta a rayuwarsa.
Tun kafin Bature ya zo ƙasa Hausa, muna da ƙasa Hausa tana da sana'o'i daban-daban waɗanda suke taimaka ma ƙasa Hausa bunƙasa tattalin arziki. Ni a sana'ar wanzanci wadda na Allah ya ɗora da akanta, wadda kuma Allah ya sanya a duk wanda ya sanni ya sanni da ita, shine bayan aski da cire hakin waya da cire belun mata da ƙaho da sauran ayyukan wanzanci, ina ba da magungunan gargajiya. Kuma har yanzu ban bai gudanar da wani abubuwa ba. Duk inda aka neme ni wajen sana'ar wanzanci, ina zuwa in yi sana'ar wanzanci. Na fahimci a cikin sana'ar wanzanci akwai arziki.
Jami'o'i a Najeriya dai sun yi ƙaurin suna wajen tafiya yajin aiki, inda na baya-bayan nan shine sai da suka kwashe kusan watanni 8 malaman jami'o'in babu albashi, abin da ya sa Farfesa Sallau ya ce sana'ar wanzanci ita ta riƙe shi a wancan lokacin, duk da ba a ba su albashi amma bai takura ba.
Malaman jami'a sun tafi yajin aiki, gwamnati ta tsayar da albashi, amma Allah cikin ikon shi da ban ɗora ma kaina girman kai ba, in na hito da zabira ta aka gaya ma inda aka haihu, kulliyomin cikin wannan yinin ina samu abin da zan biya buƙatar rayuwata da ta iyalina. Waɗannan abubuwa su suka ƙara min ƙarfin gwiwa riƙo da sana'ar wanzanci. Don mi? Don na lura da cewa dukkan wanda ya yada abin da ya gada to yana cikin tashin hankali.
Ba kasafai ake samun 'yan boko da ke riƙe sana'ar su ta gado ba, amma sai gashi Bishir Aliyu Sallau ya kai har matakin farfesa a karatun boko, yana wannan sana'a ta wanzanci, kuma ya ce 'ya'yansa duk sun gaje shi, duk wada su ma sun yi karatun bokon.